Rarara, Dauda Kahutu Rarara, if there is anybody in Nigeria, if there is anybody at all that is supposed to stand on his feet, use whatever he has, use his influence to fight terrorism, fight people that are supporting terrorism in this country, Rarara, you should be at the front line of that fight. Zan fasara shi da Hausa. Rarara, Dauda Kahutu Rarara, idan a Najeriya nan akwai wanda ko kuma waɗanda ya kamata su tsaya akan kafansu domin su yi yaki da ta'addanci, su yi yaki ga waɗanda suke goyon bayan ta'addanci, su yi yaki ga waɗanda suka bari ana yin ta'addanci a Najeriya, Rarara, ya kamata ka zamanto ɗaya daga cikin waɗanda suke layin gaba a wurin wannan yaki da ta'addanci. Why did I say that? Rarara, your mother was a victim of this terrorism in this country. Mamanka, mahaifiyarka ta sunkuya ta haife ka, ta rena ka har ka girma ka iso inda kake yau. Rarara, wannan mahaifiya ita ma ta shiga hannun 'yan ta'adda. Idan akwai wanda ya kamata ya ji bakin ciki, ya ji hankalin shi na tashi idan an ji labarin ta'addanci na faruwa a ƙasar nan, Rarara, musamman arewacin Najeriya, ya kamata a ce yanzu ka koyi darasi. Lokacin da Buhari yake bari ana sheƙe mutane a ƙasar nan, Rarara, nan ka saya kana ta yabonsa, ka gwada komai lafiya. An zo an ɗauki mahaifiyarka da ta haife ka, Rarara. Ya kamata wanda ya zama to darasi ne a gare ka, ya sanar da kai cewa wakan da kake yi na cewa komai lafiya ba haka yake ba. Amma Rarara, har yanzu ka gagara fahimta. Ka tattari jama'a ka shiga Abuja kana cewa komai lafiya, ana faman protest, ana neman a samu zaman lafiya, ana neman da za a samu maganin bala'in da ake ciki. Rarara, you pack people to Abuja. You pack people to Abuja to go and protest against people that are protesting against the government. And you think you are okay. Rarara, you think you are okay when you are doing all that rubbish. Lokacin Buhari da kake ta wannan shirmen, people an mu ɗauka talauci ne ke damun ka, kana neman kuɗi. Rarara, wanda kuɗi ne baka samu ba yanzu? What is your problem? What is your problem? Your mother was a victim of this terrorism, for God's sake. She was kidnapped. Rarara, your mother was kidnapped. How far? She spent days, almost a month with these people. You know what you went through before you were. Rarara, what's up with you now? What's up? Ni da mu wannan bawan Allah ne. Wannan kuɗi ne kake nema yanzu wanda yanzu baka da shi? Mu ɗauka da talauci kana neman, fine, ka samu, how far? How far? Haba da Allah, da na goyon bayan kan mutane suna complain a kanka, dan zo ina ce musu a'a su barka, kana neman abincin ka ne, kana aikin kuɗin ka ne. How far? Yanzu fa wani kuɗi kake nema? Rarara, what is your problem? Mahaifiyarka fa aka sace. Yadda ake sace abu akan a ɗauke waya, aka sace mahaifiyarka, Rarara, mahaifiyarka aka sace. Menene kake so a maka wanda zai nuna maka cewa komai ba lafiya ba bayan sace mahaifiyarka? Me za a maka wanda ya fi wannan har ya nuna maka cewa komai ba lafiya ba? Amma still ina bai maka ba. Ka girmama mahaifiyarka, ka nuna mata cewa ka ji bakin ciki na abin da aka mata na sace ta da aka yi. Ka nuna ka ji bakin ciki ta wurin yaƙi da ta'addanci, da wanda suke goyon bayan ta'addancin, da waɗanda suke bari a yi ta'addanci. Nuna ma mahaifiyarka cewa ka yi fushi da abin da aka mata. Amma ina, ina, ba za ka yi ba. Sai dai ka zo kana yakan waɗanda suke yaƙin ta'addancin. Rarara, what is your problem? That is my question. What is your problem? Haba da Allah. Mutum babba sai na yin abu kaman, haba Rarara. What's up? Haba jama'a da Allah.